Hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1430. Idan kun tuna, muna cikin Suratu Taha. Jiya an ja layi ko? Ga Fir'auna da masihirtansa, ga Annabi Musa da Annabi Harun. Za a kara tsakanin kwai da dutse a ga wanda zai fashe. Annabi Musa, idan ba ku manta ba, ya fara yi musu wa'azi. Wannan yasa suka koma gefe suna tattaunawa ko? Suna cewa kai, wasu cikin suna cewa maganan nan ba maganan masihirci ba ce, magana ce irin ta annabawa. Wasu kuma na cewa kai, mu yi da gaske, kada mu manta da garaɓasar da Fir'auna ya ce zai ba mu in mun yi nasara. Gaba ɗaya zai appointing ɗinmu a matsayin ministoci a ƙasar. To bari mu ji me suka ƙara cewa.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Wato kullum wanda yake kan bata, wato bata yayi kama da makuwa. An san makuwa? Ɗimuwa. An gane ɗimuwa? Yanzu idan ka je garin da baka sani ba, mota ta ɗanyi a zagaya a zagaya haka da kai, sai ka gagara gane inda gabar take ko? Idan ba a yi sa ba, in za ka yi sallah sai ka kalli yamma. Idan an ce ma ba nan ne gabar ba, ga gabar, to sai dai ka haƙura ka bi, amma dai kai ƙwaƙwalwarka, kai tsakaninka da Allah, inda kake kallon nan, nan kake ganin gabar. To duk wanda ya riƙe ɓata gani yake shirya ya riƙe. Shi yasa kullum idan ana gabatar da dalilai na addini, to ka natsu ka saurara, watakila sai ka gane abin da kake kuskure ne, sai ka karɓi abin da yake daidai. Ƙalu, sai suka ce, in hazani, lalle waɗannan su biyu, lasahirani, lalle masihirta ne guda biyu. Dawa dawa kenan? Da Annabi Musa da Annabi Harun. Yuridani, su biyu ɗinnan suna nufi ne, an yi khurijakum min ardikum, su fidda ku daga ƙasarku, wa yazhaba bi tariqatikumul muthla, su tafi da wannan hanyar taku mafificiya. Kenan masihirtan Fir'auna da Fir'auna gani suke hanyar da suke kai ita ce mafificiya, alhali hanyar da suke kai hanyar zuwa ina ce? Hanyar zuwa jahannama ce. To duk wanda ya ɓace wa hanya gani yake abin da yake yi daidai ne. Na taba ganin wata lecture da Dr. Naik, Zakir Naik, wani ba'inde, wani matashi ne ba'inde, amma yana da ƙwaƙwalwa sosai. Yana cikin matasa da ke jihadi a duniya a halin yanzu. Wato mai ƙoƙari ne, wato mutumin ƙasar Indiya ne. Akwai wata lecture da nake kallo tashi, sai wani Balarabe sai ya taso sai yake cewa akwai gyare-gyare da ya gano a ƙur'ani, cewa ƙur'ani akwai kurakurai na Larabci da yawa a ciki. Wannan wani Balarabe ne amma kafiri yake faɗin magana. A cikin hujjojin da ya kawo akwai wannan ayar a ciki, cewa ya ƙur'ani zai ce in hazani la sahirani? Ai wannan in ɗin wato inna ce kenan, tunda inna ce ya kamata a ce inna hazaini la sahirani, ba inna hazani la sahirani ba. Tunda hazaini zai zama wato ismu inna ne, to ya kamata ya zama mansubun bilya'i niyabatan anil fatahati li'annahu musanna. In ya so lasahirani nan kuma sai zama kabaru inna, dama babu matsala dan an masa rufu'a da alif. To malamai sun yi magana akan wato me yasa Qur'ani ya zo da wannan sigar, maganganu masu ƙarfi har guda uku. Ɗaliban ilimi sai ku riƙe. Abu na farko, akwai ruwayoyi da aka zo da su da dama na karanta wannan ayar. Akwai ruwayar da ake karantawa da inna hazaini lasahirani. A cikin qira'at akwai wanda suke karantawa haka, inna hazaini lasahirani. Wannan shine abin da wato ɗalibi mai karanta nahawu ya sani.
Ga ismu inna ya zo mansubun bil ya'i niyabatan anil fataha. Ga khabaru inna ya zo marfu'un bil alifi niyabatan anil dhamma. To wannan shi ba mishkila a ciki. To akwai kuma wannan kira'a da muka karanta yanzu, in hazani lasahirani. To ita kuma wannan in din an sauke shaddata, ta zo da takfif maimakon ta zo mushaddada. Malamai suka ce idan ta zo da takfif irin wannan, akan yi ihimalin aikinta, wato ba ta ta'asiri akan jumlar da ta shiga ciki. Dama ta shiga cikin mubtada da khabar ne, to ba za ta yi ta'asiri ba, za a bar mubtada da khabar din yadda suke. To mun san dama mubtada'un kullum marfu'un ne, khabar shi ma me marfu'un ne, saboda haka kowanne sai zama marfu'un bil alifi niyabatan an dhammati li'annahu musanna. An gane wannan? To kuma akwai masu karantawa inna hazani lasahirani. Shi kuma inna hazani lasahirani, wato daga cikin ƙabilun Larabawa akwai waɗanda su inna idan ta shigo cikin musanna, musanna duka suna masa li'irabi da alif ne. Idan ya zo mansubun sai su yi masa fataha da alif, in ya zo majarurun sai su yi masa jarra da alif niyabatan anil wato kasra. Idan ya zo da rufu'a sai su masa rufu'a da alif niyabatan anil dhamma. Shi su duka halayen guda uku duka da alif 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 suke yi. Akwai ƙabilu na Larabawa da su haka larabcinsu yake, kaman 'yan ƙabilar Banul Harith haka larabawansu yake, kaman larabcinsu yake, kaman ƙabilar Kinana su ma haka larabcinsu yake. Wato in suka samu musanna a duk halayensa guda uku suna masa li'irabi da alif ne, ba sa duba sauran fuskokinsa na li'irabi. Kenan Alƙur'ani mai girma ya ɗana larabcin wasu ƙabilu daga cikin ƙabilun Larabawa. Ina fata an fahimci wannan. Allah ta'ala ya samu dace. To mu dawo zuwa ga abin da yake faruwa. Wayannan masihirta sai suka nuna Annabi Musa da Harun, suka ce lalle wayannan masihirta ne guda biyu, wato suna nufin su fidda ku daga garinku su tafi da hanyar ku mafificiya. Duk lokacin da ka zo da mutane da aƙida, ka zo da sunna da aƙida kana karantar da al'umma, to wayanda ba su so aƙidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta rinjaya, to kullum abin da za su faɗa shine ka zo ka raba mutane da hanyar su da ka same su a kanta. To idan hanyar akwai kuskure a ciki ta, dan me ba za a haska da torchlight mai cin batir 8 dan Allah ka gafarta mana. To me ya faru a wannan lokaci, Alarama?
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا.
Sai suka ce fa'ajmi'u kaidakum, wato ku haɗa makircinku. Kenan sihiri makirci ne. Fa'ajmi'u sihirakum, sai aka ce fa'ajmi'u kaidakum. Kenan sihiri menene? Makirci ne, kaidi ne, ba alkhairi ba ne. Thumma atu saffa, sannan ku zo kuna cikin sahu. Wato yayin da za a zo ku ja sahu gaba ɗaya, kowa da sandarsa da igiyarsa wacce da ita ce zai yi kulumboto da siddabarun da zai yi. Idan kuka tashi jefawa sai ku jefa lokaci ɗaya, wannan zai sa wuri ya dagule, sai ku zo da wani lamarin da za a gagara gane kanshi. Shine fa'ajmi'u amrakum thumma atu saffa. Wannan fa masihirta ne suke tattaunawa su yasu. Sai suka kara da wani bayani, sai suka ce me?
وقد أفلح اليوم من استعلى.
Suka ce wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Lalle duk wanda ya samu galaba a cikin ku a yau, to haƙiƙa ya samu babban rabo, ya zama babban mutum, tunda Fir'auna ya yi alƙawarin kujerar minista ga dukkan masihircin da ya samu daman karya mu'jizar Annabi Musa. Shine suka ce wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. To ya kai a wannan lokaci?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
To yanzu sun bar wurin da suke haɗu suna tattaunawa suna mitin, yanzu sun sake dawa inda Annabi Musa yake. Ga jama'ar gari an taro makil, kowa ya fito ya zo ya ga me zai faru. Ga Fir'auna an girke masa kujera ta mulki ya zauna, ya yi fiki-fiki da ido irin na 'yan wuta, yana kallon abin da yake faruwa a wannan lokaci. To yanzu sun sake dawowa. Da suka dawo kalu sai suka ce ya Musa, in ma an tulqiya, ka zaɓa, ko dai kai ka fara jefa abin da za ka jefa, wa in ma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu zama mu za mu fara jefawa. Mun baka zaɓi, in ka ga dama fara jefawa, in baka ga dama ba kuma mu kake so mu fara jefawa.
To Annabi Musa akwai wani darasi da yake so ya nuna musu. Wato yana so ƙarya ta fara isowa tukunna. Idan ƙarya ta bayyana a fili, to a lokacin ne gaskiya kuma sai ta dako tsalle, sai ta diro kan ƙarya, sai ta shaƙe ta. Shine ma'anan bal naqzifu bil haqqi alal batil.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Allah ya ce bal, ba haka lamarin yake ba, ga yadda lamarin mu yake. Naqzifu bil haqqi, muna jefa gaskiya, alal batili, sai ta dirko kan ƙarya. Idan ta dirko kan ƙarya, sai ta shaƙe ƙaryar. Fayadmaguhu, sai gaskiya ta wa ƙarya dugu-dugu. Fayadmaguhu, dugu-dugu za ta yi da ita. Fa iza huwa zahiq, kamin kiftawa da bismillah sai ka nemi ƙarya ka rasa inda take. To bisa wannan ka'ida Annabi Musa me ya ce musu?
قال بل ألقوا.
Annabi Musa sai ce a'a, ku dai ku jefa mu ga abin da kuka zo da shi. To nan take sai suka fara jefawa. Mun ce masihirtan suna da yawa ko? Abdullahi dan Abbas ya ce su 72, wasu suka ce su 80, wasu suka ce su 10,000, wasu suka ce 14,000, wasu akwai malaman tafsiri ma da suka ce su wajen 70,000 ne. Ala hayi halin dai mutane ne da me? Da yawa. Qur'ani bai ɗauki adadin da muhimmanci ba, shi yasa Qur'ani bai gaya mana ba. Shi dai Qur'ani ya nuna mana masahartan suna da me? Suna da yawa. To Annabi Musa sai ya ce musu bal alqu. To daga nan sai suka fara jihowa. Da suka jajjefa, me ya faru a filin?
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Allah ya ce fa'iza hibaluhum wa isiyuhum, suna jajjefawa, nan take sai ga sandunan da suka jefa da igiyoyin da suka jefa, yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a. Wato sihirin da masihirtan Fir'auna suka yi shine sihirin da ake cewa as-sihiru takyili, sihiri na rufa ido. Kun san akwai masu yin sihiri na rufa ido ko a ɗan yi wani suddabaru hakan nan, abun duka dabara ne, kai ba za ka gane ya abun yake ba, ba wai abun na haƙiƙa ba ne, a wato abu ne takyili, ba wai abu ne na haƙiƙa ba. Saboda haka suna jefawa, kawai mutane da ke tare a wurin kawai sai suka ga gaba ɗaya abubuwan da aka jefa ɗin nan ga sunan sun zama kamar macizai. Wato sai ga macizai sun cika wannan filin gaba ɗaya, kuma macizan tas'a, kowace tana tafiya da gaugawa, tana zagayawa, fili sai ya dagule a wannan lokaci. Kai, Annabi Musa kansa sai da gabansa ya faɗi a wannan lokaci. Wato kada ku ɗauka sihiri ƙarami suka zo da shi. A cikin Suratul A'rafi sai Allah ya ce falamma alqaw saharu a ayunan nasi.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Allah ya ce falamma alqaw, yayin da suka jefa, saharu a ayunan nasi, sai suka sihirce idanuwan mutane a wannan lokaci. Wastarhabuhum, kai sai da suka rikita mutane, suka gigita mutane, suka tsoritar da mutane. Allah ya ce wa ja'u bi sihirin azim, wa'annan masihirta sun zo da sihiri mai girman gaske, in ji Allah. Allah da kansa yake cewa sihirin da aka zo da shi a wurin babba ne. To ya Annabi Musa ya a wannan lokaci?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Fa aujasa fi nafsihi, wato kalmar aujasa malamai sun mata fassara guda uku. Wasu malamai suka ce fa aujasa ai fawajada, kenan ya zama fawajada fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa sai ya samu tsoro a cikin zuciyarsa a wannan lokaci. Wasu malamai suka ce a fa'aujasa ma'ananta shine fa'ahassa, ya zama fa'ahassa, wato sai Annabi Musa ya yi feeling fi nafsihi a cikin ransa, wato khifatan na tsoro. Wasu malamai suka ce fa'aujasa ai fa'admara, ma'anan fa'admara fi nafsihi khifatan Musa, Annabi Musa sai ya ɓoye tsoro a ransa, gabansa ya faɗi ya tsorita a wannan lokaci, amma ya iya ƙoƙari ya control ɗin gabansa. Gabansa na faɗuwa ras ras, amma in ka kalle shi gashi cikin natsuwa with full confidence, ba za ka iya ganewa ba. Ya zama kenan fa'admara fi nafsihi khifatan Musa. Me yasa Annabi Musa ya tsorita? Malamai su yi magana guda biyu. Magana ta farko, macizai ne aka zuba a filin. Ɗan adam kuma Allah ya halicci zuciyar ɗan adam da tsoro da kyamar maciji. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu da za a samu wani katon kumurcin maciji, Allah ya kiyaye, faɗo tsakiyar filin nan ya fasa kai ya tinkara cikin taro, ai kamin ka ankara sai ka ga hanya ta buɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda ran ɗan adam yana tsoron me? To maciji ɗaya kenan. To me kake tsammanin da macizai kaman Masu yawan gaske, macizai kamar dubu wani abu haka ga su a fili. Dan adam in ya kalla zai tsorita ko ba zai tsorita ba? Wasu malamai suka ce a tsoron da Annabi Musa ya ji ba wa kansa ya ji wa tsoron ba, an zo da babban sihiri, yana tsoron kar wannan sihiri ya ɗauki hankalin jama'ar da suka taru su kafircewa Allah Maɗaukakin sarki, su yi imani da wannan sihiri, wannan sihiri ya zama fitina a gare su. Tsoron kada al'umma ta halaka shine tsoron da ya faɗo a cikin ran Annabi Musa a daidai wannan lokaci. Kai, Allah ka gafarta mana. To me Allah ya faɗa wa Annabi Musa?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah ya ce ƙulna, nan take sai muka ce la takaf, ya kai Musa, kada ka ji tsoro, innaka antal a'ala, kai ne a sama, inji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ba Annabi Musa mai confidence. Shirka da tauhidi a kara, sunna da bid'a a kara. Ai ba sai an faɗa maka ina za a samu nasara ba. Allah ya ce kulna, sai muka ce la takhaf, kada ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai za ka yi winning, kai ne champion, kai ne a sama, kai za ka yi nasara a halin yanzu. To a lokacin sai Allah ya faɗa wa Annabi Musa wani abu da zai yi. Me Allah ya gaya wa Annabi Musa?
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
To kaka.
إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah ya ce fa alqi ma fi yaminika, ya kai Musa, jefa wannan abun da ke hannunka na dama. Menene abun da ke hannunka na dama? Menene a hannun Annabi Musa na dama? A ku bari Qur'ani an sa mana mana. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Me ya ce?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Ayin ba ku manta ba, da aka tambaye shi me a hannunsa na dama, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me ya ce? Qala hiya asaya, sai ya ce sanda ta ce. Yace atawakka'u alaiha, ina dogara ta in ina tafiya, wa ahushu biha ala ganami, ina karkado wa dabbobi na ganye da ita. Sai ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra, banda wannan ma akwai wasu ayyuka na daban da nake yi da ita. To ga aikin ya zo. Ba ma'aribu ukhra ba? To ga ma'aribu ukhra. Yanzu Allah ya ce masa me? Wa alqi ma fi yaminik. Ashe shi Annabi Musa bai san ma akwai wata ma'aribu ukuran tana zuwa ba. Allah ya ce jefa wannan abin da ke hannun damanka. Annabi Musa yana jefa wannan sandar tasa, sandar tana faɗuwa a wannan fili, ga dubban macizai a filin. Allah ya ce idan ka jefa talqaf ma sana'u, zaka ga tana har haɗe abubuwan da duk suka jefa a wannan filin. Wato talqafu za ta rinka sa bakinta ne tana ɗauka da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya tana haɗewa. Yana jefa wannan sandar tasa, nan take sandar sai ta rikide ta zama wani irin shirgegen maciji mai ban tsoro. Wato nan take wannan katon maciji da sandar ta koma, kawai sai ya buɗe bakin shi, bakin abun tsoro dole ka ja da baya. Sai ya rinka bin waɗannan macizai na siddabaru na dabo, yana har haɗewa, yana har haɗewa, kamin kiftawa da bismillah duk tarkacen da aka zuba a filin sandar ta haɗe su gaba ɗaya kuma ta koma sanda. Malamai suka ce daga inda masihirtan suka gane mu'ujiza ce, bayan ta haɗe su gaba ɗaya sai ta koma sanda kuma girmanta bai karu ba. To duk ina suke? A ya kamata ko ta koma sanda girman ya karu ko? To bayan ta bi su duka tarkacen da ke wurin dubai ta haɗe, kawai yana haka sai ta koma sanda, kawai sai kama kayansa a hannu. Sai aka ga sandar tsayinta daidai ko inci ɗaya bata ƙara ba, kaurinta daidai yadda take bata ƙara ba. To duk wannan tarkacen ina suka shiga? Kai, masihirta da suka ga wannan abu sai suka gane cewa kai, ƙarya ne, wannan ba sihiri ba ne, wannan daga Allah ne. Me ya faru a lokacin, alarama?
فألقي السحرة سجدا.
Me suka ce?
قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Kai, fa'ulqiya saharatu sujada. Wato masihirtan nan ba su san sanda aka sunkuyar da su ƙasa suka yi wa Allah sujada ba. Masihirtan nan gaba ɗayansu sai gashi kowa ya faɗi ya yi wa Allah sujada. Da suka yi wa Allah sujada, mai suka ce? Ƙalu, sai suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Mun yi imani da ubangijin Haruna, ubangijin Annabi Musa. Wai akwai bokan da in ya zo wai ka fara magana da shi sai ya cire kan shi ya aje a gefe. Wai sai ka ga kan a gefe, ga ganga jikin a gefe. Daga can inda kan yake sai bakin ya rinka buduwa yana maka magana. Kawai ka ga honorable ya firgita ya ce za ka haukace in ka gudu ko ma ka zauna.
Kawai kaga honorable ya dawo ya zauna. Ya ce kawo 500,000, jiki na rawa sai ya ƙirga ya kawo. Ga tabarman masallacinsu ta mutu ya gagara saya. To ku saurara ku ji. Wato ya ake yin sihiri da bokanci? Sihiri ya kasu kashi-kashi. Akwai sihiru takyili, za mu zo mu muku magana akan shi daga baya. Shi wannan na siddabaru ne, yan 419 ne suke yin shi. Akwai kuma sihiri na haƙiƙa, a sihirul haƙiƙi. Shi kuma bokayen da ke yin irin wannan sihiri da aljanu suke hudda. Wato asalin abin da ake cewa sihiri ko bokanci, wato akan samu boka ne sai ya haɗu da wani kafirin aljani, sai su haɗa su yi kamfani. Ya za su yi kamfanin? Shi bokan zai yi ridda ya zama kafiri original. Idan ya yi ridda, to aljani zai yadda ya masa biyayya, sai ya rinka bauta wa aljanin, yana yi wa aljanin wani abu da yake abun bauta ne. Ya zama kafiri ko bai zama kafiri ba? Shi kuma aljanin sai ya rinka bayyanar da wasu abubuwan mamaki dangane da shi wannan mutumin. Shi ko mutumin sai ya amfani da waɗannan abubuwan mamaki sai ya rinka damfarar jama'a. Shi aljani buƙatar shi ta biya, ana bauta mashi. Ka zama arne boka kana bauta mashi. Shi kuma boka bukatarsa ta biya, yana amfani da aljanin yana damfarar al'umma. To wannan kamfani da ake haɗawa shi ake cewa me? Shine abin da ake cewa bokanci, shine abin da ake cewa sihiri. Shi yasa idan kiyama ta tsaya zaka ga tsakanin bokan da aljanin da ya amfani da shi suna rigima a gaban Allah. Allah rama je ka suratul wato an'ami. Wa qala awliya'uhum, wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagana ajalana allazi ajjalta lana.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
Wato waliyan kafirai bokaye daga cikin aljanu sai ka gansu suna magana a gaban Allah, suna cewa rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Allah da mu mutane eh
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Wa qala awliya'uhum min aljinni.
وقال أولياؤهم من الجن ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
To kai su wuta.
قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
Allah rama ya kai su.
إن ربك حكيم عليم.
A filin kiyama idan Allah ya tara su, wa qala awliya'uhum min aljinni, aljanin da boka ya amfani da shi a nan duniya ya rinka damfarar mutane da sunan bokanci, sai ka ji na cewa rabbana ya Ubangijinmu, istamta'a ba'duna bi ba'din, da mu da bokayen nan fa mun jiyar da juna daɗi a duniya, mun biya musu buƙatar su, su ma sun biya mana buƙatar mu, mun ɗaure musu gindi sun damfari 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da marasa aƙida. Mu kuma sun biya mana buƙatar mu, sun mai da mu alloli ana bauta mana, muna jin mu ma manya ne, alloli ne, ga wani arne yana bauta mana. To ga su ga mu ya Allah, yanzu sai ka san yadda za ka yi da mu. To da sun gama wannan magana, ƙala sai Allah ya ce annaru maswakum khalidina fiha. Allah ya ce mala'iku to ku karasa da su jahannama, wuta ce makomar ku kuma can za ku dawwama. Duk bokan da ya amfani da aljani sai sun yi wannan da aljanin a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Wato su aljanu, Alƙur'ani ya tabbatar mana da akwai aljanu. Akwai me? Aljanu. Shi yasa zaka samu ayoyi a Ƙur'ani mai girma sun fi shurin masaki, wayanda suka tabbatar da akwai aljani ko babu me? Ko babu aljani. Hasali Ƙur'ani ma ya kira su da sunaye daban-daban. Akwai inda za ga Ƙur'ani ya kira su da jinnu. Maimaita mana ayat da ka karanta yanzu.
وقال أولياؤهم من الجن ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
Wa qala awliya'uhum min aljinni. An faɗi sunan jinnu ko ba a faɗi sunan jinnu ba?
To wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'asharal jinni.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Ya ma'asharal jinni, suna aljani ne ko ba suna aljani ba ne? To ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu fi aqtaris samawati wal ardi fanfuzu.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Ya ma'asharal jinni wal insi, an ambaci jinnu ko ba ambaci jinnu ba? Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wa ma khalaqatul jinna, an ambaci jinnu ko ba ambaci jinnu ba? Wa israfna ilayka nafaran min al jinni.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Wa israfna ilayka nafarun min al jinni, an ambaci jinnu ko ba ambaci jinnu ba? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni, an ambaci jinnu ko ba ambaci jinnu ba? Wa annahu kana rijalun min al insi.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Ya'uzuna bi rijalin min al jinni, an ambaci jinnu ko ba ambaci jinnu ba? Qala dakhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al jinni wal insi fi an-nari kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس كلما دخلت أمة لعنت أختها.
Ah, full stop, full stop, full stop. An ambaci jinnu a wannan ayar ko ba ambaci jinnu ba? Akwai ayoyi barkatai sun fi shurin masaki a Qur'ani da suka ambaci kalmar jinnu. Suna ne na me? Suna ne na aljanu. Wani lokaci Allah yakan kira su da jan. Jan. Allah ya ce wal janna khalaqnahu.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Wal jan. Wannan jan in sunan waye? Sunan waye? Kaga sunan aljanu ne aka ambata anan ko? To Allah rama dawo cikin suratul Rahman, kalakal insana.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
To yanzu ka zo.
وخلق الجان من مارج من نار.
To tsallaka fa yawma izin la yusalu an zambihi insu.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Tsallaka fihinna qasiratu tarfi lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
To sake tsallakawa fihinna khairatun hisan.
فيهن خيرات حسان.
Tambaye su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yaya suke?
حور مقصورات في الخيام.
Tambaye su alarama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, na'am, na'am.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Ka iso. Wala jan. Duk wayannan jan jan su wane ne? To wani lokaci kuma kana karanta Alkur'ani mai girma sai kaga an kira su da ashayatin. Su ma duk sunaye ne na aljanu da aka kira su a Qur'ani. Me? Ashayatin. Wa min ashayatin man yagusuna.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
To fala tubazzir tabzira.
فلا تبذر تبذيرا.
Innal mubazzirina.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Wa kana shaytanu.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Wa inna shayatina la yuhuna.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم. فإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura.
عدوا شياطين الجن والإنس يوحي بعضهم إلى بعض
zukhrufal qawli gurura. Wannan shayadin, shayadin, shayadin duk sunayen me? Sunaye ne na aljanu. Wani gurin a Qur'ani sai kaga an kira su da jinnati. Duk da kaji an ambaci me? Jinnati. Su wane ne jinnati? Ana rama duk jinnatin da ta faɗo maka kawo mana.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة.
Yawa.
إن هو إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
La'amla anna jahannama.
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Am yaquluna bihi jinna.
أم يقولون به جنة.
Yawa.
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
To qul a'udhu bi rabbin nasi.
قل أعوذ برب الناس.
Wa.
ملك الناس، إله الناس.
Daga me?
من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس.
To ka zo.
من الجنة والناس.
Duk wannan jinnati, jinnati, jinnati sunayen waye? Duka sunaye ne na aljanu. Kenan ya tabbatar mana da akwai me? Da akwai aljanu. Allah ya tabbatar mana da akwai su da nasi na Alqur'ani mai girma. Shi yasa aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a shine aljani gaskiya ne, akwai shi. Ina fata an fahimci wannan. Aljani an kira shi da aljani saboda a ɓoye yake. Saboda ya yake a ɓoye, daga ɓuyan ba a ganin shi, daga nan ne. Shi yasa in dare ya rufe mutum sai Allah ya ce falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Ai janna alaihi lailu shine dare ya lulluɓe shi ba a ganin shi. Daga rashin ganin aljanu da ake, shi yasa aka kira su da me? Aljinnu. Shi yasa dan tayi, jariri da ke cikin ciki ba a haifo shi ba, ake ce masa janin ko? Huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Ajinnatun, wato yan tayi kenan. Wa iz antum ajinnatun, yayin da kuke yan tayi, fi butuni ummahatikum, a cikin cikunnan mahaifanku. Kenan dan tayi yana cikin ciki ai ɓoye yake, ba a ganin shi ko? To kasancewarsa a ɓoye ba a ganin shi nan, shi yasa ake kiran shi da janin. To shi aljani buyan da yayi ba a ganin shi, shine yasa ake kiransa me? Shi yasa ake kiransa wato jinnu. Da wuya ka iya ganin aljani a cikin siffarsa tawa, siffarsa ta aljani. Yana da wahala ka gan shi a cikin siffarsa tawa, siffarsa ta aljani. A ɓoye yake, shi yasa aka kira shi da me? Shi yasa aka kira shi da jinnu. To yaya bokaye suke har su iya ƙulla alaƙa da aljani, har su biya wa aljani buƙata, shi ma aljani ya biya musu buƙata? Wato shar'i na farko, kamin aljani yadda zai biya buƙatar boka, sai bokan ya yadda ya yarda tukunna. Sai an samu wani abu na kafirci da boka zai rinka yi, ko ya daina sallah, ko ya daina wankan janaba, ko ya rinka zagin Allah kullum da safe, ko kullum kamin ya bacci sai ya tsine wa Annabi Muhammadu, ko ya rinka fitsari akan Qur'ani, ko ya rinka kashi akan Qur'ani. Sai dai ya aikata wani abu da ya mai da shi kafiri original kamin shaidani na aljani ya yadda da shi. To idan boka ya yadda ya zama kafiri, To a lokacin ne shaidani na aljani zai yadda ya zo ya rinka hudda da wa? Ya rinka hudda da bokan, ya rinka kawo masa labarai, ya rinka sa shi yana yin wasu abubuwan ban mamaki. Malamai sai suka ce, kamar yadda Shehu Malami Wahid Abdulsalam yake faɗa, hanyoyi guda takwas boka yake amfani da su ya jawo aljani domin ya ba aljani umarni, aljani ya je abin da yake buƙata ya mashi, ko ya je ya haukatar da wani, ko ya je ya cutar da wani, ko a raba tsakanin mata da miji, ko a samu wani bala'i a cinna wani, ko a jefa wani bala'i ya kamu da wani ciwo. Wato sai aljani wato ya zo boka ya bashi wannan umarnin. To akwai hanyoyi guda takwas, kowane boka ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda takwas, masu yin sihiri na hakika, ɗaya daga cikin hanyoyi guda takwas ɗin suke amfani da su domin bijiro da aljani. Hanya ta farko wato ita ce ɗariƙatul iqsam. Ɗariƙatu maza? Al-iqsam shine hanyar kamun kafa da magiya. Yaya boka yake yin amfani da wannan hanya? Yadda boka yake yi shine, wato sai ya bari sai da daddare sai ya shiga wani ɗaki mai duhu, ko da rana a kukkulla ko ina, saboda aljanu sun fi son ɗakin da yake da me? Ɗakin da yake duhu. To bayan ya shiga wannan ɗaki, sharɗi shine a daidai lokacin ya zama akwai wata najasa ta tare da shi. Rigar da aljanu suna son irin wannan turaren, to sai ya ɗauko su sai ya sa wannan turaren. In ya sa wannan turaren, yawanci turaren wuta suke amfani da shi. Da hayakin turaren ya fara tashi, ko kuma ya yayyafa idan na yayyafawa ne, ɗaki ya turnuƙe, ga ɗakin cikin duhu, ga shi cikin najasa, to sai ya rinka kiran sunayen aljanu, yana musu kira na bauta, kira na irin shirka. Kawai ya zauna ka je yana kiran wasu sunaye da baka san kansu ba, ana ya kafa ya ilu, ya kafa dishu, ya hadaba ya ilu, ya sardaba ya ilu, ya saƙaƙaƙaƙa ya. Kawai a rinka kiran sunayen wasu baƙaƙen aljanu a wannan lokaci. To idan yana yin wannan, yana yin wannan, yana kiran waɗannan baƙaƙen aljanu, to a lokacin ne aljanu idan suka ga cewa ya riga ya zama kafiri, ya zama arne, ga ya cikin najasa, an sama musu irin yanayin da suke buƙata, to a lokacin ne aljanin sai ya bijiro mashi. Ya zai bijiro mashi? Tana yiwa ya bijiro mashi a siffar wata dabba, ko wani baƙin kare, ko wani baƙin alade, ko wata baƙar kuliya, wata dabba dai da ake kyama, ko wata kaza mai firingi firingi mai ban tsoro haka. To da ya ga wannan ya san aljanun da yake kira sun zo, to sai ya ba su umarni kaza yake so a je a yi. Yawanci bautar da suke suna yin bautar ga manya-manyan aljanu ne, su ko manyan aljanu sai su ba da umarni ga ƙananan aljanu. Ƙananan aljanu su ne waɗanda za su je su yi operation ɗin da boka ya tura su su yi. Wannan ne dalilin da ya sa kullum boka duk inda yake cikin bala'i yake, saboda su manya-manyan aljanu su ake bautawa ba ƙananan ba. Su ƙananan ba abin da suke samu, amma manyan aljanu sai su tilasta ƙananan aljanu su biya buƙatar boka. Kun ga kura da shan bugu, gardi da karɓan kuɗi. To wannan sai ya sa su kuma ƙananan aljanun da ake wahalarwa su kuma sai su fusata, sai su dawo su rinka cutar da boka, ko su cutar da 'ya'yan shi, ko su hana shi bacci. Shi yasa yawanci duk inda boka yake ka kalli 'ya'yayensa da ƙyar za ka gansu cikin hayyacinsu, saboda aljanu za su rinka zuwa suna cutar da su. Shi yasa 'ya'yan bokaye za ka gan shi wani ɗan boka gan shi wani gaula gaula, wani dolo dolo, wani mahaukaci mahaukaci, wani firingi firingi, wani sakara sakarai, wani sullutu sullutu, wani soko soko, wani damalmalalle damalmalalle, haka nan za ka shi. Kuma boka aljanu za su rinka zuwa suna bashi tsoro. In akwai boka a unguwarku, ka je ka ga yadda yake. Abinda na faɗa maka nan sai kaga da gaske ne. Aljanun da yake bautarwa ne suke cutar da shi, ko kuma shi bokan su hana shi jin daɗi, su hana shi wanka, ko su hana shi wanki, ko su hana shi cin abinci mai daɗi, ko ka gan shi yana ta ramewa, ko kuma ka ga aljanun su rinka ba shi tsoro da daddare, su rinka hana shi bacci. Haka nan za ka ga idanunsa kowane lokaci jajawur, sai ka ce ɗan wuta, kuma dama ɗan wuta ne. To su wayannan aljanun da yake bautarwa kuma su ne wayanda za su dawo su rinka yin me? Su rinka cutar da shi. Wannan hanyar ita ce hanyar da ake cewa ɗariƙatul iqsam, wacce bokaye suke yin amfani da ita. Duka malaman aƙida sun ittifaki bokan da yake amfani da wannan hanyar boka ne kafiri. Zai iya tura aljanu su raba tsakanin mata da mijinta, su jefa ƙiyayya tsakanin wa? Tsakanin mace da miji. Ana zaune lafiya, sai kaga an turo wani bala'i ya zo, sai ka gagara gane kan abu. To hanya ta biyu da bokaye suke amfani da ita shine ɗariƙatu zabh, hanyar yanka. Shi boka da zai yi amfani da wannan hanyar, aljani zai siffanta masa dabbar da yake so a yanka mashi, kuma da wurin da yake so in an yanka a kaita. Sharɗi idan bokan zai yanka, kar ya ambaci sunan Allah idan zai yanka. To shikenan, sai shi yasa wani lokacin ka je wajen boka sai ya ce ka je ka kawo bakin ɗan taure. To aljani ne ya ce masa bakin ɗan taure yake so, aljanin da za a sa ya aikin.
Ko a ce ka je ka kawo kaza mai firingi firingi, ko ka kawo farar baru. Ka je layin yan kaji ka ga ikon Allah. Sai ka ga Alhaji ya zo da wata rushashshiyar jeep, ya yi fakin, ya fito yana dubawa. Ana Alhaji kaza ne, Alhaji menene, yana ina zuwa, yana leƙawa, yana zara ido, yana leƙawa, yana akwai wata irin nau'in kaza ko wani nau'in zakara da boka ya ce ya zo ya kawo. Wannan kazar ko wannan zakaran kuma aljani za a yankawa. Sai ya je ya nemo. Idan boka zai yanka, ba zai ambaci sunan Allah ba, zai yanka sunan aljanin zai kira. Shi yasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ka duba aqida salafiya na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya ce wannan yankan ba za a ci ba. Me yasa ba za a ci ba? Yace dalilai guda biyu. Na farko, ma uhilla li ghairi lahi ne, sunan wani Allah aka kururuta aka yanka. Na biyu kuma, wato yankan murtaddi ne. Bokan da ya wannan yankan, inda yana musulmi kamin ya yankan, to da ya yanka wannan dabba ya kira sunan aljani, shikenan yayi decamping daga musulunci, ya zama murtaddun anil Islam. To idan ya zo, idan aka yanka wannan abin da ake so a yanka, to aljani sai ya ba da cewa ga inda za a je a zuba masa jinin, in jinin kawai yake so banda naman. Idan har da naman yake so, sai ya faɗi inda za a je a kai. Sai boka ya ɗauka, ko a kai gindin wata tsamiya, ko a je a jefa cikin wani juji, ko a je a jefa cikin wani rafi, ko a ɗauka a jefa a wata tsohuwar rijiya, wani wuri dai inda nan aljanin zai je ya yi amfani ya tsotsi jinin wannan dabbar da aka yanka. To sai ya kwatanta wa boka wuri. To nan take da ka kawo an yanka, kai ka zama arne, boka ya zama arne, shikenan sai a yi siddabarun da za a yi. Idan Allah ya amince da izinin Allah, sai abun ya ta'asiri, domin sihiri baya ta'asiri sai da izinin Allah. Wannan su ne masu amfani da me? Ɗariƙatu zab. Duk malaman aƙida sun ittifaki wannan bokan kafiri ne. Wanda aka yi wannan bokan, yes, original, not photostat copy. Shi ma wanda aka yi masa bokancin irin wannan, shi ma arne ne. Kun gane wannan hanyar? Sai hanya ta uku da boka yake amfani da ita, ita ake cewa ɗariƙatu sufuliya. Ita ɗariƙatu sufuliya, bokan da ke amfani da ita, aljanu sun fi masa biyayya fiye da kowane boka, saboda shi a cikin arnan ma arne ne na musamman. Shi a cikin arnan shi arne ne na musamman. Shi wannan mai amfani da ɗariƙatu sufuliya, aljanu sun fi biyan buƙatarsa da gaugawa. Ya bokan yake yi? Boka mai amfani da ɗariƙatu sufuliya zai samu ƙur'ani izo 60, sai ya raba shi biyu, sai ya ɗaura izo 30 a ƙafarsa ta dama, sai ya ɗaura izo 30 a ƙafarsa ta hagu, sai ya shiga banɗaki, banɗakin da aka yi fitsari aka yi kashi a ƙasa, sai ya rinka taka wannan najasa da wannan ƙur'anin a ƙafar shi. Yana taka wannan najasa, yana kiran sunan aljanun da yake buƙata, yana na zama arne, ku zo ku biya min buƙatar ku. Ba dai so kuke in zama kafiri ba, to ga cikakken kafiri na zama yanzu, ku zo ku biya min buƙatata. Malamai suka ce an fi so shi ma yayin da zai yi wannan shegantaka ya zama akwai janaba a jikinsa ta zina ko ta luwaɗi. Zinan ma in son samu ne da uwar shi ko da ƴar shi ko da ƙanwar shi, zinan ma wacce tafi bala'i ya zama yayi irinta. To da ya ba aljanu umarni, to shikenan sai su bi. Irin waɗanda suke kiran aljanun za su bayyana musu, ko su bayyana musu a sura wata dabba. Wani ba a sura wata dabba za ta bayyana ma ba, zai ji wata ƙara ce, ko wani ƙarar ƙaraurawa, ko wani ƙarar an hura ƙaho, ko wani kukan jaki, ko wani haushin kare, sai ya gane aljanin da yake bautawa shine wanda ya bayyana, sai ya ba da umarnin da yake buƙata. Wani kuma za a bashi wani wuridi ne da ke kunshe da shirka da bauta ga aljanin, a ce ya kafa kaza, a ce ya kafa 7 ko 71 ko 191 ko wani abu mai kama da haka. Da ya zo adadi na kaza, daidai lokacin ne aljanin zai bayyana. Da ya zo wannan adadin, to shikenan sai ya ba aljanin umarni, ya san aljanin ya bayyana a lokacin. To sai aljanin sai ya je sai ya aikatar da abin da zai aikata. Shi ma wannan boka mai amfani da ɗariƙatu sufuliya, malaman aƙida duka sun yi ittifaki cewa kafiri ne, arne ne shi ma original. Hanya ta huɗu da bokaye suke amfani da ita, ita ce wacce ake cewa ɗariƙatun najasa. Boka mai amfani da ɗariƙatun najasa shi kuma zai rubuta ƙur'ani mai girma da najasa ne, ayoyin ƙur'ani zai rubuta. Zai je ya nemo jinin haila, saboda jinin haila duk malaman musulunci sun ittifaki najasa ne. Ina fata an gane wannan. To da jinin haila zai rinka rubuta ayoyin ƙur'ani. Yana rubuta ayoyin ƙur'ani da jinin haila, yana kiran sunayen aljanu. Aljanu in suka ga yana rubutawa da jinin haila, sun san ya zama kafiri. Tunda ya zama arne, to a lokacin za su biya masa me? Za su biya mashi buƙatar shi, tunda ya riga ya zama kafiri a wannan lokaci. Shi ma wannan bokan duk malaman aƙida sun tabbatar da cewa kafiri ne. Daga nan hanya ta biyar su ne bokaye masu yin amfani da ɗariƙatut tankis. Ɗariƙatut tankis shine za su rubuta ƙur'ani da ribas. Ƙur'ani za a rubuta amma da baya-baya za a rubuta ƙur'anin da ribas da baya-baya. Idan Fatiha za a rubuto, sai a fara da wala dalin, sai a wo baya-baya, a ta baya-baya da haka har a rubuto ƙur'anin. Shi ma wannan kafirci ne.
Bokan da yake yin wannan shi ma kafiri ne. Za ku ga bokaye da dama da wasu malaman tsubbu da dama suna rubuta Ƙur'ani mai girma, to aljanu suke bauta, wani aljani ne ya sa su. Suna so su zama arna ne domin aljani ya musu me? Ya musu biyayya. Shi ma wannan bokan kafiri ne. Hanya ta shidda da boka yake amfani da ita shine ɗariƙatu tanjim. Ita wannan tsohuwar aƙida ne, tun bokayen zamanin Annabi Ibrahim suka fara amfani da ɗariƙatu tanjim. Daga nan aljanu suka riƙe wannan hanyar suna karantar da bokaye. Ita ma wannan hanyar ana amfani da ita har zuwa yanzu. Wani lokacin ka zo wajen boka sai ce ka bari sai ran 27 ga wata mai kamawa sannan ka sake dawowa. To duk sanda ka je wajen boka ya baka daɗe ce sai ranar zaka dawo. To akwai wani aljani da yake bautawa, shi aljanin mai bautar wani tauraro ne. To sai tauraron ya tsaya sannan aljanin zai zo bautar wannan tauraron. Shi kuma a lokacin ne zai zo ya bauta wa aljanin sannan ya buƙaci aljanin ya biya mashi buƙatar shi. Ina fata an gane wannan. To shi ma wannan boka mai amfani da taurari, to shi ma wannan bokan arne ne original. Malaman aƙida duka sun tabbatar da kafircinsa. Hanya ta bakwai da bokaye suke yin amfani da ita shine ɗariƙatul asar. Abin da ake cewa ɗariƙatul asar, yawanci mata idan suka je wajen boka ta ce tana so ta danna kan mai gida, ko zai mata kishiya tana so a hana, ko tana so ta murƙushe kan mai gida ya zama ɗan ƙala ta ce wani darakta kawai matar shi sai ta je wajen boka ya murƙushe kai. Shi yasa za ku ga yawanci manyan ƙasar nan matan suke controlling ɗinsu. Da wuya ka samu babba a ƙasar nan ba ɗan ƙala ta ce ba, ba wai dukkansu ba, amma da dama daga cikinsu haka ne. Gashi kaman babba in ya fito kuna tashi tsaye, amma remote control ɗin yana hannun hajiya daga cikin gida. Duk buƙatar da kake so ta biya sai an je wajen hajiya. Idan ta ce masa gabas ya ce sak, in ta ce ƙarfe 9 ya ce on the dot, shi bai da iya jayayya da ita. To wajen bokaye suke zuwa, bokaye haɗa wani bala'i da su dabaru sai su murƙushe kan mai gida. To wannan hanyar ita ce bokaye suke amfani da ita. Boka zai buƙaci cewa matar ta samo masa wani abu da mijin yake amfani da shi, ko hularsa da yake sawa, ko rigarsa. Rigar ma in son samu singileti ta jiki wacce yakan yi zufa, zufarsa ta jika wannan singiletin, ko gajeren wandonsa wanda in yayi zufa za ta jika. To wannan zufar da ke jikin wannan tufafin da shi za a haɗa bala'in da za a haɗa kamin a wanke. Kun san mata ita tafi kusa da kai wajen samun irin waɗannan abubuwan. To da ta ɗauka sai ta je ta kai wa boka, shi kuma ya san siddabarun da zai haɗa da wasu hanyoyi na shirka da zai kulla da wani aljani. Aljani kuma ta hanyar zufar wannan mutumin da ke jiki da shi za a yi amfani a haɗa wani siddabaru. Kawai sai kaga ya zama ɗan ƙala ta ce sai abin da ta gaya mashi bai iya tsallakawa. Amma da ita ta zama arniya, bokan ya zama arni, duka jahannama za su tafi. Hanya ta takwas ita ce wacce ake cewa ɗariƙatul kaf. Ita ɗariƙatul kaf wasu ɗalasimai ne bokaye suke rubutawa. Shi yasa za ka ga bokaye da dama suna da wani abu da suke cewa kundi. Wato shi kundi wato ɗan wani littafi ne haka, amma takardu ne aka harhaɗa, ba binding book ba ne, haka takardun ne a haɗe in pieces, sai a sa wata igiya sai a ɗaure, sai a samu kwali sai a musu kwaba. Wannan shi ake cewa kundi. To abubuwan da ke ciki su ne sirrance-sirrancen. Idan ka buɗa za ka ga wani wai ita wannan barar za ka ga an yi wani gidan dara-dara, an sa wasu haruffa can, wani ɗamala hannu can, dal nan, wani sinke ƙasashiya nan, alu da tashi nan, alu ta ɓare nan an. To a ƙasa za a faɗi da me da me za a haɗa, ce za a haɗa da kuliya guda uku, ko za a haɗa da jinin jariri, ko za a haɗa da kunnen wani, ko za a yanko nonon mace da shi za a haɗa, ko za a ɗauko fata farjin mace da shi za a haɗa, ko da saifa ko ƙoda, ko za a haɗa wani abu amma za a kulle da yadi wanda aka ciro daga Allah ka tsine wa bokaye albarka. Allah ka la'anci masihirta. Allah ka la'anci masu halakar da al'umma. Haka za a tada mutum a tura shi, a ce ya je shi makabarta, gawa tana cikin likafaninta, a tuɓe ta tsirara, a ɗauko likafanin a bar gawa tsirara. Bawan Allah ya mutu, an masa wanka, an masa sutura, amma boka ya tura a je a tone kabari, a ciro gawa, a cire likafani daga jikin gawa, a tuɓe ta tsirara, a kawo masa likafanin, ya haɗa siddabaru da ƙulumboto da bala'i, ya halakar da al'umma, ya kafirci a shirka. To su wayannan ɗalasimai idan ka je wajen boka su yake rubutawa. Sau da dama wani lokaci boka zai ce ka kawo tafin hannunka. Idan ka kawo tafin hannunka, a saurara ba tashi muka yi ba, akwai sauran bayanai muhimmai da muke da su. Sai a ce ka kawo tafin hannunka. Idan ka kawo tafin hannunka sai ya maka wani rubutu da wani gidan dara gidan dara. Na taba ganin boka mai amfani da irin wannan. Kai ku saurara ku ji. Allahu akbar. A nan Dan Fodiyo University muna da Dr. Bunza. Menene cika su suna? Farfeso Aliyu Muhammad Bunza, farfeso ne a nan Dan Fodiyo University.
Akwai bincike da ya yi da rubutu da ya yi. Har yanzu a maluma da suka bincike akan bokaye da rubuce-rubuce akan bokaye a nan Afirka, ba mu samu malamin da ya bincike akan bokaye ya gano sirrinsu da siddabarinsu da kulumbotansu, ya tona wa matsiyata asiri kamar wannan bawan Allah ba. Allah ka saka wa Farfesa Aliyu Bunza da alkhairi, ya taimaka wajen tono su da kuma gano su dabaru da kulumbuce-kulumbucen ƙasashen Hausa. Na taba samun wani dan wani gingime man boka cikin bokayen Najeriya, dan Katsina Ala ne. Kun san Katsina Ala akwai gingima gingiman bokaye, manya-manyan ƙasan nan da dama can suke zuwa. Idan mutum ya rubda ciki ya kwashe kuɗin Najeriya sai ya can. Kwanaki mun je wa'azi garin, wai kar mu taɓa bokaye, mun taɓa bokaye za a yi rikici. Na ce Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya garin upside down, amma ba za a fusatar da Ubangiji a wa Allah kafirci da shirka mai shiru ba. Muka musu saitin hamma da gyaran kafiretu. Na ce in su bokayen gaskiya ne, kasu bari na kai gari da gari ya waye da safe da rai. Haka muka yi wa'azi muka tashi, babu sai dai yan iskan gari aka turo mana, yan agaji da matasa suka musu saitin hamma da gyaran kafireto aka clear. To akwai wani dan wani gingime mai boka a garin yake, mun yi karatu tare da shi a wata kulliya. Haka kawai saboda wa'azuzzuka da ake sai zama yana kaunata, sai ya zo wajena, sai ya ce mai ina so in taimaka maka da wani sirri cikin sirrin gidanmu. Iyayenmu akan musu bauta shekaru ba za su bayar ba. Yace albarkar Qur'ani da Allah ya baka ina so in baka kyauta, zan baka. Nace ban gane kyauta zaka ban ba, ai ni wannan ni a aqida ta kafirci. Nace a dakata, kar ka ɗauka irin karatun kan nan shi ake cewa karatu a Najeriya, yunwa sai ta kashe ka. Bari in baka sirri guda ɗaya, in kai wa dan boko miliyoyi za su shigo. To a lokacin tsabar bincike na sai nace bari na gano maganin da gaske ne ko ƙarya ne suna yi. Sai nace ya za a yi? Sai ce mun ina da turare. Nace ina da shi. Sai ce ina za mu samu yaron da bai kai shekara 7 ba? Sai nace zo mu je cikin gari. Sai muka bar makaranta sai muka tafi cikin gari. Akwai wani gida da na sani akwai yara ƙanana, sai muka kira yaro ɗaya muka zauna a zauren gidan. Da muka zauna wato a zauren, na taɓa zama a gidan lokaci ina karatu ban tare a campus ba. To akwai ɗakin da na zauna a ciki, to a nan ne muka zauna. Sai ya ɗauko takarda sai rubuta makisi na fihi abada. Wannan fihi hakurin sai ya yi ƙato, sai ya fesa turare a wurin. Sai ya ce wa yaron ya rinka kallon wurin. Yaron yana kallo, shi kuma yana wani wurdi, ban san me yake faɗa ba, bakinsa na motsi, idanunsa na wani fiki-fiki. Kawai sai na ga yaron ya fashe da dariya. Sai ya ce wa yaron me ka gani? Sai yaron ya ce na ga mutane guda biyu. Ya ce wasu irin kaya suka sa? Ya ce farare. Ya ce ina suke? Sai nuna inda wannan hakurin aka yi shi ƙato. Sai ya ce ga sunan zaune. Hakurin ya zama kamar talabijin boka, wato wasu aljanu sun sauka a wurin yana kallon su. Sai ya ce ka ce ana gaida su. Sai yaron ya kalli wurin ya ce ana gaida ku. Sai ya dariya. Sai ya ce me suka ce? Ce sun ce kuma suna gaida ku. Sai ya ce wa yaron ya tafi. Ya ce bari mu sallame shi kare firgita. Ya ce wa'annan su ake cewa fararen rauhanai, da su muke amfani wajen nemo labari, yadda in babban mutum ya zo sai mu faɗa masa magana ya rasa yadda aka yi muka gano ta. Ya ce da wa'annan aljanu ne muke amfani. Ya ce zan baka wannan, shi kaɗai in ka riƙe ya ishe ka ci abinci. Na ce mata to kaga yanzu da yake ban iya ba, ban san wuridin da kai ba, na fi ƙarfin shaiɗan, amma in na yadda na koya shaiɗan zai iya rinjaya ta, ban buƙata, sai dai ina tabbatar maka kai kafiri ne a wajen Allah original. Har yanzu yaron yana nan da rai bai mutu ba. To wannan ita ce ɗariƙatul kaf. Sai a wani gidan dara-dara a haɗa wani siddabaru da surkulle da wani kulumboto da wani bala'i. Wayannan su ne hanyoyi guda 8 da boka yake amfani da su. In Allah ya kai mu gobe za ku ji hukuncin boka da ƙarfin Allah da ayoyi na Alƙur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad. A saurara, a saurara, a koma a zauna. A saurara, a koma a zauna. A saurara, a koma a zauna, a zauna. Akwai kira da muka yi ɗazu a wajen tafsirinmu na rana. Wannan kira ba za mu daina yin shi ba, muna nan muna yin shi. Kuma in Allah ya yarda duk waɗanda muke ganin idan sun sa baki za a samu nasara, sai mun roƙe su su ƙara sa baki. Da yardar Allah duk manyan da ya kamata mu roƙe su za mu roƙe su. Yajin aiki da jami'o'i suke yi, ‘ya'yanmu suna nan duka a cikin gari, dubbai ba mu san iyakarsu ba. Yau watanni suna zaune a gida, suna son ci gaba da karatu ya gagara. An gagara kuma samun fahimtar juna tsakanin gwamnatin tarayya da wa da ƙungiyar jami'ai, wato ainihin malaman jami'o'i. To mun san ana nan ana ta roƙo, masu kira duka suna yi, amma muka ga mu ma bai kamata mu shiru ba, ya kamata mu sa baki. Muna roƙo zuwa ga malaman jami'o'i da ita ASUU karan kanta, don Allah, don girman Allah ku yi haƙuri. Duk da cewa kuna wannan yajin aiki da kyakkyawan niyya, buƙatar ku ya za a inganta waɗannan jami'o'i, a ƙara gyara su, a gyara tsarin, saboda ‘ya'yanmu da mu da sauran yaranmu da muke karatu a jami'o'in, ku ba mu karatu liti irin wanda ya dace. Wannan shine duka hikimar da ke cikin yajin aikin. To amma abun ya yi tsayi, abun ya daɗe, yara suna cutuwa. Mu mun san malami ya fi kowa ƙaunar ɗalibinsa. Yadda uba ke ƙaunar ɗansa, haka malami ke ƙaunar ɗalibansa. Muna roƙo zuwa ga ƙungiyar ASUU Da sauran malaman jami'o'i, don Allah, don girman Allah, ku yi haƙuri, ku koma bakin aiki, a dawo da yaran nan jami'o'i, ɗalibai a koma a ci gaba da karatu. Ɗalibai sun jikkata, sun sha wahala, sun gaji. Wani ya gama tagayyara yana so ya kammala, abun ya gagara. Wani yana so ya shiga, shigar ta gagara. Wani ga jarabawarsa ta matso, ya dawo gida ya zauna. Environment na cikin gari ba wurin karatu bane, it's not wato an academic environment, ba zai iya karatu ba. Dan abin da ya dudduba duk ya tarwatse, an sake mai da shi baya. Don Allah, don girma, malamai na jami'o'i da ƙungiyar malamai ta jami'a, ku yi haƙuri, ku dubi muhimmancin ba da ilimi da wayannan 'ya'ya bayin Allah ɗalibai da ba laifinsu ba ne, su ba su ji ba, ba su gani ba. Don Allah, don girman Allah, ko ma menene ya zafi, a yi haƙuri, a haɗe wannan damuwar, a buɗe jami'o'i, a dawo a ci gaba da karatu. Kamar yadda na ambata, ba muna goyon bayan gwamnatin tarayya bane shiru da ta yi. Muna kira zuwa ga shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah. Malaman jami'a manyan mutane ne, mutane ne masu daraja, mutane ne masu girma. Duk wanda ka gan shi a wata kujera a Najeriya, da wayannan bayin Allah yake takama, ko ba da su yake takama ba? Duk wanda ya hau wata kujera, daga ina ya fito? Wa ya karantar da shi? Malaman jami'a su ne wayanda suka karantar da shi. Ashe wayanda suka karantar da kai manyan mutane ne, ba ƙananan mutane ba ne. Ya zama wajibi a darajata su, a girmama su. Gwamnati muna roƙonta ta sassauto, ta zo ta zauna da wayannan bayin Allah, ta ji damuwoyinsu, a ɗan yi musu abin da zai yiwu domin a sama musu sassauci a cikin ransu. Duk ƙasar da malaman jami'o'i ba sa da daraja, ba sa da mutunci, to wannan ƙasa ba za ta ci gaba ba. Kamar yadda na ambata, a tarihin Najeriya ba a taɓa yin gwamnatin da ta haɗa malaman makaranta a cikinta ba kamar wannan gwamnatin. Rabon da mu samu shugaban ƙasa malamin makaranta tun Turakin Sokoto Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, shi malamin makaranta ne. Tun daga kan wannan dattijo ba mu sake samun shugaban ƙasa malamin makaranta ba sai a halin yanzu, Alhaji Umaru Musa Yar'adua, President of the Federal Republic of Nigeria. Malamin makaranta ne ko ba malamin makaranta ba ne? Ɗalibin jami'ar ABU ne, Ahmadu Bello University Zaria. Tsohon lecturer ne, malamin makaranta ne. Ya fi kowa sanin damuwar jami'o'i da matsalolinta, ya fi kowa sanin darajar jami'a. Mataimakinsa Goodluck, shi ma academician ne. Ministan ilimi dokta ne. Ministar ilimi karama ta cikin gida ita karan kanta academician ce, malamin makaranta ce, principal ce ta Government College a Bajoga a jihar Gombe. Daga makaranta aka ɗauko ta aka kawo ta. Kenan ba mu taɓa samun gwamnati, wani regime da ya haɗa academicians kamar wannan regime ɗin ba. A matsayinsu na ƙwararru waɗanda suka fi kowa sanin zafin ilimi da matsayinsa da muhimmancinsa, muna roƙonsu don Allah, don girman Allah, su yi ƙoƙari su sassauto, a jawo waɗannan bayin Allah, a ɗan biya buƙatun da ya kamata a biya, a ƙara daidaitawa. Ku kuma ASUU, don Allah kar ku jira su, kamin su kira ku, ku koma a buɗe jami'a, ci gaba da bada darasi tukunna. Wannan kira, kamar yadda na ambata, mun rubuta release mun ba 'yan jaridu, har PRO namu na ƙasa za mu tura masa. Muna so wannan kira ya game Najeriya gaba ɗayanta, kudu da arewa, gabar da yamma. Muna fata kuma wannan sako zai isa ga waɗanda ya kamata ya isa. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Allah ka saukar mana da albarka. Allah ka raya mana matasanmu, ka sa musu albarka. Allah ka saukar da albarka a Najeriya, ka bulbulo albarka a Sokoto. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.